In aka samu ambaliyar ruwa, ita ce take tsotsa ruwan, saboda in ba aka bar ruwan zai tsaya lokaci shekaru an samu ambaliyar ruwa, ruwan ba zai janye ba. Ƙasa ita take gudanar da shi ta kai shi inda ƙoramu suke, ita kuma take zuƙe shi ta kai shi ruwan ƙasa. So abubuwa ne da yawa da ƙasa take.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware 5 ga watan Disambar kowace shekara da nufin ilmantar da al'umma game da mahimmancin ƙasar noma da kyautata amfani da ita ta yadda ba za ta gurɓace ba. Ranar ta samo asali ne daga ranar da aka haifi wani sarki a ƙasar Thailand wanda ya daɗe yana fafutuka don ganin Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware rana don ƙasar noma. Duba da mahimmancinta ga rayuwar ɗan adam da sauran halittu a ban ƙasa. Mun ji ta bakin shugaban sashen nazarin kimiyyar ƙasar noma da ke Jami'ar Bayero ta Kano, Dr. Bello Muhammad Shehu, domin jin matsalolin da ƙasar noma ke fuskanta.
A matsalolin ƙasa sun kasu kashi-kashi, da kuma yadda za a magance su ma shi ma kuma ya kasu kashi-kashi. Za mu iya cewa a taƙaice muna da matsalolin ƙasa guda uku. Akwai gidan da yake matsala ne na sinadaran ƙasar, wanda da turanci cewa chemical problem ne. Akwai matsala da ya tattaru abin da yake cewa abin da ake gani yadda ƙasar take, physical problem ne. Akwai kuma wanda ya saɓi halittun da suke ƙasa wanda suna da muhimmanci. To kowanne daki-daki, kamar yanzu muka fara na farko wanda aka fi samu shine na sinadaran da suke ƙasa. Saboda ƙasa yau da goben kana shuka ta, sinadaran da yake ciki zai iya raguwa, ko kuma a'a kana sa takin zamani yadda kake sa shi ba daidai ba, ko bai sa baka sa takin da ya kamata ba, ko bai wadata ba, sai zama ya karanci a ƙasa. To banda wannan kuma akwai abubuwa da ake yi da yake shi ma samar da matsaloli kamar gishiri, kanwa. To dukkaninsu kowanne akwai tsari. To na farko dai a taƙaice irin matsala da ya fuskanci abin da ake cewa gurɓacewa na sinadaran ƙasa. Na farko dole ya kasance manomi ko mai amfani da ƙasa ya san meye ƙasarsa. Shawarar da muke, dole sai an yi gwaji, ka san me ƙasarka take da shi, me ba ta da shi, to sai ga me ya kamata ka samu don ka samar da wannan abin. Haka shi ma amfanin da kake samarwa, kowannensu akwai takin da ya fi so ka sa. To sai ka samu takin da ya fi dacewa. Misali yanzu idan kana yin ɓangaren su masara, shinkafa, sun fi son sinadari wanda yake da ake ce masa na mai suna da nitrogen, to ya fi so. Amma kamar su abubuwan da suke irin su gyada, su wake, wanda ake ce masa da turanci legumes, su sun fi son sinadarin phosphorus. To in ya kasance sai ka kawo kana yin masara, sai ka fi kawo takin sinadarin phosphorus, to a kimiyyance ya nuna cewa za ka rage tasirin ƙasarka na wannan sinadarin da yake nitrogen. Kuma akwai tasiri da wani sinadarai har guda 17 za su iya kawo, tun da ba su da matsala, Allah ya halicci ƙasa ba su da matsala, sai zama suna da matsala. To dole sai ka san takin da ya dacewa da abin da zaka shuka da ƙasarka, lokacin da zaka shuka da yadda zaka sa. Banda wannan kuma dole bincike ya nuna cewa dole ƙasa sai takin gargajiya yana da muhimmanci. Duk da ya kasance ba za a iya cewa za a iya noma da takin gargajiya gaba ɗaya ba, saboda muna buƙatar adadi mai yawa wanda zai yana da matuƙar wahala ka samu takin da za a samu dabbobi wanda zai baka adadin da shuka take so, kuma yana ɗaukar lokaci ya ruɓe kafin shuka ta amfani da shi. Dole shi yasa a kimiyya kuma da yawan mu dole sai an haɗa taki na zamani da gargajiya. Shi takin gargajiya zai haɓaka ma yadda ƙasar ka take taimaka, to shi ma yana cikin tsari da za a haɓaka ƙasa. Idan kuma matsaloli ne wa'yansu kamar ƙasar ka ta yi gishiri, to shi ma akwai hanya da za ka a kimiyyanci. Dole sai an je an gwada, an sa wa'yansu pipe pipe, an sa ruwa wanda za a batar a narka gishirin ya tafi. Idan kuma tsami ta yi, su kuma akwai abin da ake cewa liming, sai ka amfani da wani sinadari wadda za ka sa wadda zai kawar da tsamin. To shine idan matsala ne na ƙasar ka ta yi tauri, yana cikin physical matsala da ake samu, ta yi tauri da yawa amfaninka ko kuma ta yi laushi da yawa, abin da aka ba da shawara shine takin gida zai ma tasiri sosai. Idan kuma kana amfani da wasu abubuwa kamar abubuwan machines ko tarakta wadda take ta nauyi, to yanzu bincike ya an kawo tsari da motoci da ilimin zamani wanda ba su da wannan nauyin wanda za su sauƙaƙa ma, zai taimaka a ƙasarka. Haka kuma matsala na halittu, Wanda su suke sa shuka ta samar da abu, ƙasa ta samar da abincin da amfani yake so. Ruɓewar ma da in kasa takin zamani sai da wannan halittun. In ya kasance kana amfani da wani sinadarai wanda suke kashe su ko suka sa su yi ƙasa, to ya kamata na farko takin gargajiya. Abu na biyu da manoma ba sa yi yawanci shine abin da muke cewa residue management. In kai noman ka kaka kashe komai, kararan nan akalla da kara da ganyayyaki kaɗan bar kashi 30. Ko da mun sani manoma suna amfani da shi a girki da wasu abubuwa, kaɗan bar wa'yansu adadi wanda shi sa wannan za su riɓe, abin da ka ɗiba a ƙasarka za ka mayar da shi. To shi ma yana amfani sosai matuƙa akan haɓaka ƙasa. To idan kuma wani matsaloli ne, shi kuma wannan yana ba zai yiwu a magana, dole sai an ɗauki gwaji an kai shi wajen da ake gwaje-gwaje, sannan a ba da maganin da ya kamata za a bayar.
Haka zalika, mun san cewa zaizayar ƙasa na ɗaya daga cikin ƙalubalen da manoma ke fuskanta. Dr. Bello Muhammad Shehu ya bayyana mana cewa yin amfani da takin gargajiya na taimakawa don ganin magance wannan matsalar. Haka kuma ya bayyana wasu dabarun da manomi zai yi amfani da su domin kaucewa wannan matsalar.
Alamu ta ɗan fara zaizayewa, akwai tsari da manomi zai ringa yi. Na farko zai abin da ake cewa irin gicciyen nan da ake shinge, yadda ruwa ba zai zo ba ya wanke ya fice. Muna ce masa turanci contour bunds. To shi ne yana cikin tsari. Haka shi ma tsarin shuka da zai ringa yi, zai yin abin da ake cewa tsarin layi-layi, strip cropping. Ya samu abubuwa masu tsawo kamar ya layi uku huɗu, sai kuma ya samu abubuwa da suke a ƙasa-ƙasa kamar su wake ko gyaɗa, wanda idan ruwan ya zo in ya wanke wannan ƙasar da take ƙarƙashin masara ko dawa ko gero, to wannan waken da yake ƙasa sosai shi kuma sai ya riƙe ƙasar, to ƙasar ba za ta zaizaye ba. To shine a taƙaice dai tsarin da manomi zai bi ya magance zaizayar ƙasa. Haka kuma bishiyoyi, saboda dama na ce ruwa ko ƙasa suna cikin abin da suke kawo zaizayar ƙasa, to bishiyoyi yana rage ai gudun iska da ƙarfin iska. To yana cikin tsari da za a bi a sa bishiyu sosai wanda zai rage shi ma zaizayar ƙasa da ake samu ta hanyar iska ba ta hanyar ruwa ba.
Ya yi kira ga manoma da su karɓi fasahar zamani domin binciken lafiyar ƙasar da kuma irin abubuwan da ƙasar da suke nomawa take buƙata domin ribatar wannan zamanin da kuma zamanin da zai zo nan gaba. Taken bikin wannan rana shine
lura da ƙasa ta hanyar a auna ƙasar, a duba me ake yi aka samu a baya ko me yake faruwa a baya zuwa yanzu. Na ƙarshe kuma yaya za a haɓaka ƙasar. Abubuwa guda uku ne. So magana ne akan lura da ƙasa ta hanyar a ɗauki ƙasar a yi mata gwaje-gwaje a duba ta, ta hanyar la'akari da da me yake faruwa, yanzu me yake faruwa, a ƙarshe kuma a fito da abubuwan da ya fi kamata yadda za a haɓaka ƙasar, a cimma ƙasar na yadda ƙasar za ta yi lafiya, a samu abinci da zai wadaci mutane, haka kuma ƙasar a ci gaban morata har 'ya'yanmu da jikokinmu su more ta. Shine a taƙaice.
Ƙarshen rahoton kenan. Sunana Khadija Usman. Ku ci gaba da bibiyar Rediyo Kano, uwa maba da mama.